Karantawa ne don a ji labari ba, a'a, ana karantawa ne don a yi aiki da shi, a yi wa'azantu. Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Wailun yawma idhil lil mukazzibin.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين.
إذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. المجرمون المكذبون, miyagun mutane masu ƙaryata annabawa ɗin nan. Wa idza qila lahum, an ce musu irka'u, la yarka'un. In ka ce musu yi sallah, ba sa yin sallah. Dama in mutum ya shiga wuta, in ka tambaye shi me ya shigar da kai wuta, abin da zai fara amsa ce lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Abin da ya shigar da mu wuta, in ji kafirai, lam naku minal musallin, don ba mu yi sallah ba ne, wa lam naku nut'imul miskin, kuma ba ma ciyar da miskinai, shi yasa suka shigo wuta. Allah ya kiyaye mu. Wannan duk ana faɗa ne don a kiyaye kada faɗa cikin mugun tarko na duniya, a je ana ihu a wuta a lahira. Wa iza qila lahum irka'u la yarka'un. Wannan ko yana nuna girman sallah a cikin abubuwa duka. Ita kadai aka kawo sunanta a nan a cikin abubuwa wanda ake nema a gaskata a tsira. Wa iza qila lahum irka'u la yarka'un. Imam Malik ya shiga masallaci ya tadda wani yaro, sai daga shigansa masallaci sai ya zauna, bayan la'asar ne. Sai yaron ce masa, "Irka, irka, irka, ka tashi kai sallah raka biyu." Sai ya tashi ya yi sallah raka biyu. Sai aka ce masa, "Ah, kai a mazhabarka ai ba nafila bayan sallar la'asar." Ce, "Ah, ina tsoro ne karin zama daga wai zaki la murka ula yarka'un, karin je lahira in shiga daga cikin wanda in an ce musu ku yi ruku ba za su yi ba. Saboda haka ne sallah don bin wannan umurni." Wa za qila murka la yarka'un. Wailun yawma idhil lil mukazzibin. Kalmar azaba ta tabbata yawma idhil, ranar tashin kiyama, lil mukazzibin, ga masu ƙaryatawa.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Wa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Wai bayan wannan Alƙur'ani da bayaninsa da bayanonin Alƙur'anin nan duk gaba ɗaya, mutum bai yi ba, bai karɓa ba, ya ji bai yadda ba, to wani bayani, wani magana za a yi masa kuma ya yadda? Inda an karanta wa mutum mai rai Ƙur'ani da harshen da yake ji, an kawo shi ne da Larabci, amma an sa waɗansu mutane masu fassara muku. In Hausa kake ji, akwai mai fassarawa da Hausa. In Fulatanci kake ji, akwai mai fassarawa da Fulatanci. In Turanci, in Yarabanci, in Nufanci, in kowane iri ne dai, akwai wakilan Manzon Allah wanda za su fassara maka da bakin da kake ji. Ba za ka ce ai ban san abin da aka faɗa ba, an gaya maka. To wai bayan an gaya maka ka ji, me yasa baka ɗauka ba? Wani bayani kake so kuma a yi maka bayan bayanin Ƙur'ani? Ai daga mutum an masa bayani na Ƙur'ani, in bai yadda ba, to ba wani bayanin da za a masa kuma yadda. Wai hadisin ba da Allah wa ayati yu'minun. Wani magana ne kuma mutum zai yadda da shi, ya imani da shi bayan maganan Allah da ayoyin Allah a Ƙur'anin nan? Wai hadisin ba da yu'minun.
سورة النبأ مكية وهي 40 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura da za mu karanto, Suratul Naba'i, sura Amma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita. Tana da ayoyi guda 40. Tana farawa da haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yatasaalun, amma yatasaalun anin naba'il azim. A me suke tambayan juna ne? Idan musulmi ne suke tambayan junansu, me suke tambayan junansu ne? Anin naba'il azim, suna tambayan junansu ga babban labarin nan Alƙur'ani, ko ku babban labarin nan tashin kiyama. Me suke tambayan junansu ne? Amma yatasaalun. Ko kafirai ne suke tambayan musulmi, ko kafirai ne suke tambayan junansu, me suke tambaya ne? Anin naba'il azim, babban labarin nan Alƙur'ani, ko babban labarin nan tashin kiyama, wanne suke tambaya?
الذي هم فيه مختلفون.
Allazi hum fihi mukhtalifun. Babban labarin nan da suke saɓani da juna, in tashin kiyama ne, musulmi sun yadda akwai tashin kiyama, kafirai ba su yadda ba, sun ce babu, sun mutu sun gama kenan. In kuma alkur'ani ne, waɗansu sun yadda da shi, wasu ba su yadda da shi ba, ba su haɗa kai da kan labarin ba. Kalla saya'lamun.
كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.
Kalla, wato faɗa, saya'lamuna, da sannu za su sani. In labarin alkur'ani ne suke tambayan junansu na babban labarin, da sannu za su gane, za su sani. In tashin kiyama ne, tashin kiyama yana zuwa, za su gani da idonsu, za su gani, za su sani. Summa kalla saya'lamun, har yanzu dai da sannu za su sani. In ƙur'ani ne, in tashin kiyama ne ma dai za su sani.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
Alam naj'al al-arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Ce da sannu za ku sani duk abin da Allah ya faɗa wajibi ne a gaskata shi. Allah nan ba shi ne ya yi komi da komai ba, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi abubuwan da suke sama, ya yi abubuwan da suke ƙasa, ya yi abubuwan da suke tsakanin sama da ƙasa, ya yi wasu abubuwan da ba a gani, waɗansu labari ma ba ya samun su. Alam naj'al al-arda mihada, ko ba ku san komai ba, ai kun san ƙasa wadda kuke taka wannan. Ba mu ne muka yi ta larda zalulan ta zama mai biyayya gare ku, kuna taka ta, kuna taka kafaɗunta, kuna saranta, kuna tononta, ta ne muku biyayya. Ba mu muka yi haka ba? Alam naj'al mihada wal jibala autada, ba mu ne muka sanya musu ku manyan duwatsu su zama turken riƙe ƙasar ba? Wa khalaqnakum azwaja, ashe ba mu ne muka halicce ku maza da mata ba? Ba mu muka yi haka ba, in ji Allah. Duk da Allah shi ne ya yi.
وجعلنا نومكم سباتا.
Waje'alna, mu ne muka sanya muku naumakum subata, baccinku ya zama hutawa. Allahn da ya kawo maka bacci kana sanye da komai, da ya kawo maka bacci sai ka ba ka sanin komai abin da yake faruwa, ka yi ƙaramar mutuwa kenan. Kuma in ka huta ya sake tashinka, ka rayu, ka zama kamar da lokacin da baka bacci. To wanda ya maka haka ɗin nan, ƙaramar mutuwa da ƙaramin tashi, shine in ya kashe ka ma haka zai tashe ka tashin kiyama. Alam naj'al al-arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-layla libasa.
وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Ba mu ne muka yi muku dare ba don ku kwanta ku huta bayan kun sha wahala da rana? Da rana kuna yawon neman abinci, kun gaji, in dare ya yi sai in sanya ku kwanta ku huta, ba in lulluɓe ku da duhun daren. Wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Da rana kun buɗe muku rana ku je neman abincinku, masu kiwo su tafi kiwo, masu noma su tafi noma, masu zuwa ofis su je ofis, masu zuwa wani aiki su je aikace aikacensu. Ba ni ne na yi muku wannan duka ba? Allah shi ne ya yi mana. Allah ya yi mana zaman duniya awa 24, awa 12 na dare, awa 12 na rana. To wani lokaci inda khatul awsat, khatul istiwa, dare da rana suna daidai wani yawanci, wani lokaci dare awa 12, rana awa 12. Amma in rana ta koma kudu sai dare ya yi tsawo, in rana ta koma arewa sai dare ya yi gajere.
Amma in suna daidai, wannan 12, wannan 12, 12 ɗin nan, laila libasan, nahara ma'ashan, a baka awa 8 na bacci. In an baka awa 8 na bacci, sannan ka tashi a baka awa 8 na aikin neman abinci da rana, sannan kuma a rarraba maka awa 8 na neman ilimi ko neman wani aiki ko neman abokai ko neman wani abu, nan kuma a rarraba su. Saboda haka da ake so in ka tashi da safe, abin da za ka fara yi tukuna, ka je ka wanke bakinka, ka wanke fiskarka da hannayenka, ka faɗi ka gaida Allah, ka gode masa ka kwana lafiya, ka tashi lafiya. Daga nan in ka zo ka ci abincin da Allah ya baka, ka je ka yi aiki awa 4, awa 8. In ka yi aiki awa 8, sannan kuma ka dawo ka gaida Allah har yanzu, ka ce Allah, ka gode wa Allah ya buɗe maka rana, ya haskaka maka, ka je ka yi ayyukanka, ya baka iska, ka gode masa. Sannan sai ka zauna ka huta awa 2. Bayan awa 2 sai ka sake zuwa, lokacin gaida manyanka yayi, lokacin saduwa da abokai yayi, ka fara gaida Allah tukuna, shine la'asar. Sannan in ka aika bayan nan kuma wasu awa 2 ko awa 4, sai rana ta faɗi. In rana ta faɗi, shikenan, sai ka zo ka gaida Allah, kai ban kwana da mala'iku masu aikin rana da masu aikin dare lokacin da za su karɓi aiki. Sannan daga nan kuma awa 1 ko awa 2, sai in ka ci abinci, sai ka zo ka kwanta, ka gode wa Allah tukun kamun ka kwanta da shi ne sallar isha'i, an koma irin na da kenan. Saboda haka dare awa 12, rana awa 12. In an ɗauka takwas takwas na rana, takwas na rana, takwas na dare, to sai a ɗauki guda hurhudu a rarraba su a cikin rayuwa da neman ilimi. Wajen nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sai tambaya.
To.
Tambaya na cewa Allah ya ƙara wa shehu lafiya. Yace shi ne yana da lalura na ciwon ido. Yana diga magani kowane lokaci idan ciwon ya tashi.
Na?
Mutum ne ya ce yana da lalura na ciwon ido. Yakan diga magani idan ciwon ya tashi. Amma maganin idan ya diga bai jin shi a wajen makoshin shi. Sai kuma ciwon ya tashi a cikin watan azumi. Zai diga a idon shi tunda bai kai mai, bai jin shi a wurin.
Ai da azumi an baka dama, in baka da lafiya ka bar azumi, sai wata ya wuce sai ka biya abin da ka sha. Dama ai da azumi in kana da rashin lafiya an baka dama ka sha, sai bayan sallah ka biya.
Na'am, akramakallah. Mai tambaya na biyu yana cewa ina son shehi mishi bayani akan rajamu, domin ya ji wasu suna cewa ba ayan da ke nuna cewa akwai rajamu.
Ai Sayyidina Umaru ya ce duk mutumin da ya ce bai ga aya a cikin Alkur'ani ta rajamu ba, a gaya masa Annabi ya yi rajamu, Abubakar ya yi rajamu, mu ma nan mun yi rajamu, in ji Sayyidina Umaru. To daga baya kuma zai karyata wannan magana ya yi amfani da wata. Shekhu wa shekhatu idza zanaya yurjamani uqubatan min Allah, wallahu azizun, aw kuma kama qalu. Akwai aya da aka soke karatunta amma ba a soke hukuncinta ba, ita ce ayar rajamu. Wa shekhu wa shekhatu idza zanaya yurjamani. Mutumin da ya kai matsayin baligi namiji ko baliga ta mata, in suka yi zina, to su ba bulala 100 za a yi musu kamar na saurayi da budurwa ba. Rajamu za jifansu za a yi har su mutu.
Akramakallah, sai masu neman addu'a.
Na?
Masu neman addu'a.
To.
Akwai Malam Usman yana son a masa addu'a kan bukatunsa.
Mu masu neman addu'a duk gaba ke da Allah biya mana buƙata. Dukkan mu Allah biya bukatunmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana jama'ar mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ɓangaren mu. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya saukar da albarka a Najeriya. Allah ya kiyaye dukkan Bala'i da sharri a Najeriya, Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi الرحمن الرحيم.
Fatiha da salatul
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah ya biya bukatun masu neman addu'a.
Assalamu alaikum. Muna cikin Suratul Naba'i, Sura 78. Za mu tashi akan aya ta 12. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi na Sayyidi Aliyu dan Maulan Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulan Shehul Islam a Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبنينا فوقكم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا. Bayan waɗannan abubuwan duk da aka lissafa wanda Allah mai iko yake yi, ya ce mun gina sab'an shidadan, sammai guda bakwai a sama da ku masu ƙarfi, wanda zamani da daɗewan zamani baya canja musu alama. Idan mutane sun yi gini, in gini ya kai shekara 50, ya ga yana tsatsagewa, yana tsatsagewa, ya nuna ya gaji. Amma ga ginin Allah shekara dubban miliyoyi, banda Allah ba wanda ya san iyakansu, amma har yanzu wa ma laha min furuj, ba su da wani huji wanda yake nuna tsufa ko wata tsago ko waɗansu tsago-tsago wanda suka nuna tsufa, duk babu a cikin sammai. Ga sunan da ƙarfinsu, zamani yana wucewa yana barin su yadda ya gansu. Waje'alna sirajan wahajan, kuma a cikin sammai din muka sanya muku wata fitila mai tsananin haske, mai tsananin haske ita ce rana. Waje'alna sirajan wahajan.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا. Bayan nan kuma sai muka saukar da ma'an ruwa sajjajan mai yawan zuba, min al-mu'sirati, daga gizagizai. Linukhrija
لنخرج به حبا ونباتا.
Linukhrija bihi habban wa nabata. Saboda wannan ruwan in ya zuba, linukhrija, don mu fitar da habban wa nabatan, da ƙwayoyi da kuma sauran tsire-tsire. Abin da yasa aka gabatar da ƙwayoyi akan tsire-tsire, alhali tsire-tsiren sun fi yawa, ƙwayan ita ce abincin mutane, ƙwayan shinkafa, ƙwayar gero, ƙwayar dawa, ƙwayar masara, ƙwayar abubuwa dai da 'yan adam suke ci, shine ƙwaya. Kullum Allah zai ambaci irin waɗannan sai ya fara ambaton ƙwayar saboda darajar masu cin ƙwayar.
Inna Allah faliqul habbi wan nawi, faliqul habbi wan nawi.
وجنات ألفافا.
Wa jannatin, da gonaki, alfafan, masu ganye, masu inuwa, wanda suke harhaɗe, a gonakin itatuwa kenan.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Inna yawmal fasli kana miqata. Bayan waɗannan abubuwa duka da na lissafa muku, to abin da kuke tambayan junan kuɗin anin nabail azimi, ranar tashin kiyama, to inna yawmal fasli kana miqata, ranar tashin kiyama an masa lokaci, Allah ne ya san lokacin da za a yi shi, an san an sa masa lokaci, amma Allah ne ya san lokacin da za a yi shi. Inna yawmal fasli, sani ranar tashin kiyama, kana, ya zama miqatan, abin yi wa lokaci.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Ranar da za a busa ƙaho busa na biyu, fatatuna, sai ku taso ku zo, afwajan, jama'a jama'a, ko waɗanne yadda suke, waɗansu zo a haye, waɗansu zo a tafe, waɗansu su zo suna ja da gindi, haka dai ko afwajan, jama'a jama'a.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Wa futtihatis sama'u fa kanat abwaba. A lokacin an buɗe sammai saboda saukan mala'iku. Fa kanat, saman ta zama abwaban, ɗazu an ce mana sab'an shidadan, masu ƙarfi, to nan za a bubbuɗe su zama ƙofofin saukan mala'iku.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Wa suyiratil jibalu fa kanat saraba. A lokacin kuma an dandake duwatsu, a bussatil jibalu bassan fa kanat haba'an munbassan. Duwatsu sun zama gari duk an dandake su. Wa suyiratil jibalu fa kanat saraban, za su yi tashi tukuna suna gudu, su duwatsun suna gudu kamar yadda gizagizai suke gudu, saboda ba su da nauyi a lokacin. Daga ba sai a dandake su zama ƙasa.
إن جهنم كانت مرصادا.
Inna jahannama kanat mirsada. A wannan lokaci fa jahannama tana nan tana dakatawa kafirai. Kanat, ta zama mirsadan, mai dakatawa kafirai.
للطاغين مآبا.
Littaghina ma'aba, wato tana dakatawa kafirai, kuma kafirai din jahannama ita ce ma'aban, makomarsu, tana jiransu ta kama su ta mai da su cikinta, cikinta shine makomarsu.
لابثين فيها أحقابا.
Labisina fiha ahqaba, za su zauna a cikin wannan wuta ahqaban, hukubi hukubi, jami'in hukubi. Hukubi guda ɗaya shine shekara 70,000, kowace shekara tana ɗauke da wata 70,000. Kowane wata yana ɗauke da kwana 70,000, kowane kwana yana ɗauke da awa 70,000, kowane awa yana ɗauke da minti 70,000. Kuma ainihin minti ɗaya yana daidai da zaman duniya sau 70,000. Hukumi ɗaya kenan. Ma'anansa dai ahqaban, shekaru ba iyaka. Labisina, za su zauna a cikin wannan wutar shekaru ba iyaka, shine ma'ana ahqaban.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
La yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghasaqa. La yazuquna, shi wannan dogon lokaci, la yazuquna, ba abin da za su dandana. La yazuquna bardan, ba za su dandani wani sanyi ba, ko sanyi na ruwa ko sanyi na iska, ko wani sanyi dai ba za su samu ba, babu sanyi.
إلا حميما وغساقا.
Da aka ce ba za su samu abin sha ba, abin shan da za su samu tafashashen ruwa ne, ya budufu na baina wa baina hamimin, wato tafashashen ruwa ne Za su yi tasha wanda idan ya doshi fiskar mutum ma sai fiskarsa ta tsage ta zube a cikin ruwan. In an sha kuma sai hanji ya kwaye. La yazuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghasaqan, sai kuma ghasaqan, wato sirkamikin yan wuta, jinin da yake fitowa daga jikinsu da abubuwa da suke fitowa daga jikinsu su ne suke taruwa su zama abin shan waɗannan kafirai, ga shi da wari.
جزاء وفاقا.
Wannan sakamako, wa ma zalamnahum walakin kanu humuz zalimin. Ba mu cuce su, ba mu zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Wannan sakamako ne wifaqan, wanda ya daidai da aiki. Sun yi mummunan aiki, sun kafircewa Allah da ya halicce su, sun yi jayayya da manzannin da Allah ya aike su wajensu, sun yi kafirci, sun yi zalunci, duka Allah ya hana, suka ce ba su yadda ba, sun ce ma ba za a yi tashin kiyaman ba. To waɗannan abubuwa su suka jawo musu wannan mummunan sakamako, jaza'an sakamako ne wifaqan, daidai da mummunan aikin da suka yi.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Innahum kanu la yarjuna hisaba. Innahum, su kafirai wanda suke ƙaryata tashin kiyama, suke ƙaryata annabawa, kanu sun zama la yarjuna hisaban, ba sa ƙaunan cewa wata ranar tashin kiyama za ta zo inda za a yi hisabi.
فكذبوا بآياتنا كذابا.
Wa kazzabu bi ayatina kizzaba. Wa kazzabu, sun ƙaryata, bi ayatina, ayoyinmu, kizzaban, ƙaryatawa. Kazzaba takziban da kazzaba kizzaban duk ɗaya ne. Sun ƙaryata ayoyinmu ƙaryatawa.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Wa kulla shay'in, komi da komai in ji Allah, komi da komai na duniya ne, na lahira ne, na sama ne, na ƙasa ne, na da ne, na yanzu ne, na gaba ne, komi yana sane a wurinmu, yana sane a wurinmu, kaman a rubuce yake, yana sane a wurinmu. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Fazuqu falan nazidakum illa azaba. Wannan aya ta fi kowace aya zafi wa kafirai ƴan wuta. Fazuqu, ku ɗanɗani azaba, falan nazidakum, ba za mu ƙara muku wani abu illa azaban, sai azaba, fauqal azabi. Kullum ƙara muku azaba ake akan azaba. Falan nazidakum, ba za mu ƙara muku komai ba akan azaban nan taku, illa azaban, sai azaba. Ba kaman azabar duniya ta zo ta wuce, ta zo ta wuce, a'a, ba abin da za a ƙara muku illa azaban, sai wata azaba akan azaba.
إن للمتقين مفازا.
Inna lil muttaqina mafaza. Da yake Allah kullum ya ambaci ɓangaren hannun hagun, sai ya ambaci ɓangaren dama. To kaji dai abin da zai samu waɗanda suke ƙaryata annabawa, suke ƙaryata tashin kiyama, suke ƙaryata ikon Allah, kaji dai abin da zai same su a lahira. To wanda suka ji tsoron Allah fa, wanda su ne almuttaquna, masu kiyaye, masu tsoron Allah, masu kiyaye abubuwan da Allah ya faɗa suka yarda fa, inna lil muttaqina mafazan. A lokacin da kafirai suke shan wancan azaba, amma su ga mafazan, wurin biyan buƙata ya samu ga masu tsoron Allah. Mafazan, wurin samun fauzu. Ma'anan fauzu, tserewa daga abin ƙi da samun dukkan abin so, shine fauzu. Duk abin da ake tsoronsa ka tsere masa, duk abin da ake nema ka samu, shine fauzu. Zalikal fawzul azim. Inna lil muttaqina mafazan.
حدائق وأعنابا.
Hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba. Suna da wurin biyan buƙata, duk abin da ake tsoro sun tsere masa, duk abin da ake nema sun same shi. Inna lil muttaqina mafazan. Hada'iqa wa a'naban, an ba su gonaki, wa a'naban, da inabi. Abin da yasa aka ware inabi, wato saboda Laraba sun fi son sa a cikin kayan marmari, shi yasa aka kaɗaita shi.
Alhali ko gonakin da aka ambata ba suna ciki, inabin suna ciki. Hada'iqa wa a'naban.
وكواعب أترابا.
Wa kawa'iba, da 'yan mata masu manya-manyan nono, mama, atraban, wanda suke daidai shekarunsu iri ɗaya, kamanninsu iri ɗaya.
وكأسا دهاقا.
Wa ka'san dihaqa, da kuma giya cike da moɗa cike da giya. A lokacin da aka hana mu shan giyan nan, to in ana ambaton aljanna ana faɗin giya sai su ji daɗi, ashe ba su rabu da giyan ba, in an je lahira za a sha. Wa kawa'iba atraban wa ka'san, da kofin giya dihaƙan cikakke.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
La yasma'una fiha lagawan wala kizzaba. In sun sha giyan nan ba za su ji hargowa da zage-zage da faɗe-faɗe a cikin aljanna ba. A la yasma'una fiha lagawan, ba maganan banza da za a ji an sha giyan. Wala kizzaba, ba ƙaryata juna, ƙarya kake, kai ma ƙarya kake, ƙarya kake, kai ma ƙarya kake, ai ta hargowa ba, babu haka aljanna.
جزاء من ربك عطاء حسابا.
Wannan sakamako jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Wa'ancan kafirai halinsu ne ya jawo musu wancan azaba, amma muminai kyautan Allah ne ta ba su da falalarsa ta ba su wannan aljanna da abin da yake ciki. Domin Annabi ya ce, lan yudkhila ahadun amaluhu aljannata, ba wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna. Sai suka ce, hatta anta ya, walau anta ya Rasulullah? Ce, walau ana illa an yataghammadani Allah bi rahmati. Ba wanda aikinsa zai kai shi aljanna. Aka ce, har kai ya Rasulullah? Ce, har ni, sai dai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Abubuwan ne, duk wanda ya ga yake bai ji darajar aljanna ba, ya samu fili ya kama ya soma gini, ya ce zai gina gida, ya ga abin da zai batar. A kuɗin duniya ma tukuna, a ginin ƙasa ma tukuna, balle wancan lu'ulu da zabarjadu da abu ƙarafe masu tsada, wanda in an kawo waɗansu a duniya ma sai rana ta mutu, hasken rana sai ya mutu don haskensu. Saboda can wata ƙasa ne daban, na sabon halitta daban, mai juriya. Jaza'an min rabbika, wannan sakamako ne daga Allah Ubangijinka. Min rabbika, daga Allah Ubangijinka. Ata'an, wato baiwa ne daga Allah, hisaban isasshe, wato wanda kowa ya sami ya ce hasbi, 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 ya ishe ni, ya ishe ni.
رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahmanu la yamlikuna minhu khitaba. Shi Ubangiji wanda ya ba da wannan kyauta, wannan baiwar, shine Rabbus samawati, Ubangijin sammai da ƙasai, wanda ake gaya muku tun daga duniya ɗin nan. Rabbus samawati wal ardi la yamlikuna minhu ar-rahman. Shi ar-rahmanu nan wanda mutanen Makka ba su yarda da shi ba, su ce su ba san ar-rahman ba, shi yasa Allah ke maimaita sunansa ar-rahman ɗin nan. Amma in an ce usjudu lir-rahmani qalu man Rahman, ku yi wa rahmanu sujjada, su ce wane ne, wane ne rahmanu? Kuma ka ce mu yi wa Allah sujjada, kuma ka ce mu yi wa rahmanu sujjada. Ai ba wai rahmanu shi kaɗai ne sunayensa, qul huwallahu rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ar-Rahman, Allah shine Rabbus samawati, Ubangiji sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, la yamlikuna minhu khitaban, ba za su mallaki magana ba, duk halitta gaba da shiru, ba wanda zai isa, ba wanda ya isa yi magana, sai lokacin da Allah ya yi izini a yi magana din. Shiru za ka ga taro, amma ko ina da kuna shiru, ba mai magana. Allah bai ba da izini a yi magana, sai lokacin da ya bayar a yi magana, in za a yi magana ko a faɗi daidai.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. Ranan tashin kiyaman ɗin, Shine yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu, ranar da Jibrilu zai taso tare da mala'iku saffan saffan, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, wato tashin kiyama kenan, da Jibrilu shugaban mala'iku da shi da mala'ikunsa, jama'an mala'ikunsa, sahu sahu. La yatakallamuna, tare da yawan jama'a ɗin nan ba wanda zai magana illa man azina lahu rahmanu, sai wanda Allah ya masa izini ya yi magana. Wa qala sawaban, kuma ya faɗi magana daidai lokacin da ya yi izini din.
ذلك يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا.
ذلك اليوم الحق ومن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. Ya jama'a, zalika al-yawm, wancan rana da ake magana ita ce fa ranan gaskiya. Duk wanda yake jin Alƙur'ani ya ji irin waɗannan, ya tanadi wannan rana saboda ya nemi aikin da zai yi ya samu kyakkyawan sakamako a wannan rana. Ka ji dai abin da za a saka wa masu tsoron Allah, ka ji kuma abin da za a saka wa masu sabon Allah. Tun daga duniya, kai wa kanka ƙiyamun laili, duk abin da aka ce sabo ne, ka bar shi, kar ka yi shi don kar ka fada a cikin wannan azaba da ake ambatawa. Ba labarai ake karantawa ba, ba jarida ake karantawa ba, magana ne daga Allah, kowa ya ji ta a jikinsa. Da kai ake yi, kai mai rai. Wanda ya mutu ya mutu, ya ga abin da aka karanta masa. Wanda bai zo bai zo tukuna. To mu da muke da rai, da mu ake yi, kowa ya tanadi kar ya shiga mummunan aiki, balle ya shiga mummunan gida, ya shiga mummunan hali. Ya aiki mai kyau don ya samu kyakkyawan abu, abu mai kyau daga Allah, wanda har ya samu ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at. In an je aljanna za a samu abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba jin labarinsa ba, kuma bai taba dirsowa a zuciyar wani daga cikin halittar Allah ba. Sai an je lahira a gani na kayan alheri. Illa man
إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق ومن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. Duk wanda ya ga dama tun yana da rai ya nemi hanyar komawa ga Ubangijinsa tun yana da rai. Idan sallah asubahi ya yi, a ganka wajen Allah kana sallah. In lokacin azahar ta yi, a ganka ka koma wajen Allah kana sallah. Idan la'asar ta yi, a ganka ka koma wajen Allah kana sallah. In magariba ta yi haka, in isha'i ta yi haka. Tsakankanin waɗannan lokacai kuma ka riga aikata alheri wa bayin Allah, ka riga yin tasbihi da bakinka, ka yi ta zikiri a bakinka don saboda wannan rana. Kar ka bari rayuwarka ta tafi fanko, ta tafi a banza, ka je kana ihu, kana neman mafitan da ba za ka samu ba. Mutumin da yake da rai shi ake wa wa'azi, shine ya kamata ya ji abin da ake faɗa don kunnensa ya ji masa labarin halaka, ya nisanci halakar. Kunnensa ya ji masa labarin jin daɗi don ya nemi hanyar jin daɗin. Zalika al-yawmul haq. Wa man sha'a, wanda ya ga dama, ittakaza, ya riki, ma'aban, makoma, ila rabbihi, zuwa ga Allah ubangijinsa. Inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Allah ya ce ni dai na yi muku gargaɗi, ni na yi muku gargaɗi, na gaya muku akwai azaba kusa. Abin da ya hana ka ganinta, kwananka ne bai kare ba. Da kwananka ya kare za ka ganta, duk abin da aka gaya maka nan za ka gan shi. Inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu. Ranan da mutum zai ga abun da ya aikata gashi nan a gabansa, abun da ka aikata gashi nan a gabanka. Wa yaqulu al-kafiru, ranan ne kafiri zai ce ya laitani kuntu turaban, Ina ma da na zama ƙasa a duniya, ban zama komai ba, ban zama komai ba, ban zama dabba ɗin ba ma, ƙasa dai abin takawa. Kuma in an je lahira, Allah ya tarar da, ya tayar da halittarsa, an yi hisabi ko za a yi hisabi, sai ya tada dabbobi su rama zaluncin da suka yi wa junansu. Idan dabba mai ƙafo ta tunkuyi dabba mara ƙafo, sai Allah ya tashe ta mara ƙafo ne ya mata ƙafo ta rama. Haka duk dai wata wanda ta zalunci yan uwanta a cikin dabbobi, ko na gida ko na daji, duk su rama, kowa sai ya rama abin da aka yi masa. In an gama, sai ce shikenan, ku an gama da ku dabbobi, ku zama ƙasa. Sai a mai da su ƙasa. Da an mai da su ƙasa, magana ta ƙare. Kafiri da ya hango abin da zai faru gare shi, ina ma ni ma dabba ne na zama ƙasa ɗin. A'udhu billahi. To jama'a, mai da hankali a tuna wannan rana tana zuwa. Duk abin da aka ce zai zo fa zai zo, yana tafe. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri sai in ya ga yadda aka mai da dabbobi ƙasa, ya ce ina ma ni ma dabba ce a mai da ni ƙasa.
سورة النازعات مكية وهي 45 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والناشطات نشطا، والسابحات سبحا، فالسابقات سبقا، فالمدبرات أمرا.
Wannan sura Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita. Tana da ayoyi 45. Tana farawa da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Wannazi'ati gharqa, wannashitati nashta. Wannazi'ati, Ubangiji ya ce yana rantsuwa da mala'iku wanda ya sa su zare rayukan kafirai, wato aikin Azra'ilu kenan da mutanensa masu zare ran kafirai, su zare ran da ƙarfi da rashin tausayi, gharqan, zarewa da ƙarfi da rashin tausayi. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum وما نري معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Ranan da kafiri zai mutu, Allah zai turo mala'iku da mummunan kama da kayan duka, kuma da gaske suke yi, ba burga ba ne. Da za ka ga lokacin, Allah yana gaya wani, da za ka ga lokacin yadda abin zai faru, ba na so ba ka gani, ba na son ka ga irin wannan rana. Walau tara idh zalimuna, da za ka ga lokacin da kafirai azzalumai su fi ghamaratil mauti, a cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, mala'iku sun ce fitar, fitar da ranka ka ba mu, ko kuma amfani da ƙarfin mu fitar, ka fitar da ranka ka ba mu, ko kuma amfani da ƙarfin mu mu fitar. Suna ba shi tsoro. Akhriju anfusakum, ku fitar da ranku. Al-yawma tujzauna azabal huni, yau za ka gamu da azaba ta wulakancin da baka taba gani ba, baka taba ji ba. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi, saboda ƙaryar da kake wa Allah, kana magana kana dariya, kace Allah ya ce, wai Allah ya ce, Allah ya ce, wai Allah ya ce, kana magana kana dariya, ka mai da maganan Allah abin wasa. Akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum, kun zamo, tastakbiruna an ayatihi, in an faɗi ayoyin Allah sai ku nuna girman kai, ba ku damu ba, ba za ku sallama ba. Akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Kuna girman kai wa ayoyin Allah. To za ka ga abin da ya same su a rannan. Wa kuntum wa laqad jitumuna furada, sai Allah ya gaya wa shi kafirin, gashi ka dawo mini kai kadai, Kamar yadda na turo ka a duniya, a cikin uwarka a duniya ka faɗi kai kaɗai, in ba tagwaye kuke ba, to gashi ka dawo mini yau ma kai kaɗai, ba ka da ɗa, ba ka da jika, ba ka da mata, ba ka da dukiya, ba ka da kowa. Ka dawo mini kamar yadda na turo ka duniya. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk abin da na baka yake ruɗinka, duk ka bar shi yau. Baka da dukiya, baka da mata, baka da 'ya'ya, baka da gidaje, baka da komai, baka da kowa yau. Duk abin da na baka wanda yake ruɗinka, yake hana ka ka bi manzannina ko ka bi maganan malamai bayina masu isar da aikana, abin da suke sa girman kai duk yadda yau ka rabu da shi. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka. Ba mu ga mutanen da suke cewa sai dai kowa zai taɓa ka sai ya gama da su. Idan ofisa ya sa mai gidansa a mota, in ya sa shi a mota ya kulle ƙofar mota, ya yi haka da hannunsa ya sara, zauna lafiya, ba mai taɓa ka sai wanda ya sare wuyan nan nawa. Shi ne ma'ana haka ɗin. Ka zauna lafiya, ba wanda ya sai taɓa ka sai wanda ya sare wuya na ɗin nan, sannan ya taɓa ka. To wai ina irin waɗannan, in su ne kake da su ƴan sanda ko kuma gardawa ko kuma ɗalibai ko kuma ƴan agaji ko kuma ƙatti masu shan miyanka, wanda sai komi sai ya gama da su kamun a iso cikin gida a same ka. Suna ina? Gashi ka zo kai kaɗai, babu su. Fi ghamaratil wal mala'ikatu akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal huni bima kuntum taquluna ghayra kuntum laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shuraka'akum alladhina annahum fikum shuraka. Laqad taqatta'a bainakum, yau na yanke igiyar zumunta tsakaninka da 'ya'yanka, ba zumunta. Na yanke igiyar zumunta tsakaninka da jikokinka, na yanke igiyar zumunta tsakaninka da matanka, na yanke igiyar zumunta tsakaninka da dukkan masoyanka, ba ko ba guda ɗaya wanda zai yarda a binne shi tare da kai a kabarinka yau. Na yanke igiyoyi tsakaninka da kowa. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umuna, duk ƙaryan da kake rudi kake yi, yanzu ƙarya ta ɓace maka, ka dawo hannun Allah. To wannazi'ati gharqan kenan. Wannashidati nashdan, shi kuma innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Amma mumini shi in zai mutu, shi kam wane ne mumini? Innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu, wanda ya ce ba da ubangiji sai Allah, shi kadai ne ubangijinsa, kuma ya tsaya daidai akan hanyar Allah din, to shine mumini. Wanda ran da zai mutu shi kam za a gaya masa daga yau ka huta da tsoro, daga yau ka huta da bakin ciki. Innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu, mala'iku za su yi ta sauka, za su yi ta sauka masa, shi kadai yake ganin su. Innal ladina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim malaikatu alla takhafu wa la tahzanu, suna ce masa kar ka ji tsoro, yau zaka mutu amma kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki zaka bar ƴaƴanka da matan, kar ka yi bakin ciki, ba komai, za su same ka. Alla takhafu wa la tahzanu, kar ka ji tsoro, kar ka yi bakin ciki, ba abin da zai same ka, amma zaka mutu yau. Ita taruwa, su ita taruwa. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, mun zo nan ne domin maka albishir da aljannan da aka yi maka alƙawara tuntuni, an ce tilka jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Aljannan da aka yi maka alƙawari, a masalul jannati allati wu'ida almuttaqun, tana nan tana jiran ka. Mun zo ne maka albishir, yau zaka tare ka ji daɗin da baka taɓa jin irinsa ba, ka ga abu mai kyau wanda baka taɓa ganin kyakkyawa irinsa ba. Mun zo ne maka albishir. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna maka albishir da aljannan nan da aka yi maka alƙawari. Sai mutumin ya buɗe ido, ya yi ta duba, ya yi ta duba, ya yi ta duba, ce ku mutanen nan, domin sun zo na cikin surar ƴan adam, su mala'ikun kyawawa masu kyakkyawan ado.
Ce ni abin da yake damuna duk nan na duba ba wanda na sani, amma ku duk kun san ni. Ce a ai mu ba mutane ba ne, mu mala'iku ne. Lokacin da kake sallah muna tare da kai, lokacin da kake karatun Qur'ani muna tare da kai, muna roƙa maka Allah, Allah ya maka gafara, Allah ya maka gafara. Lokacin da ka zauna kake zikirin Allah, kake ibada dai, muna tare da kai. Ba za mu rabu da kai ba sai yau, yau ba za mu rabu da kai ba, za mu ɗebe maka kewa. Shikenan idan ya samu sauƙi, hankalinsa ya dawo, zai magana da mana ce jama'a, ina wane, ina wance, don Allah ciwon nan na ba ni tashi ba ne, don Allah wane yana bi na bashi, ina bin wani bashi, in na mutu a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Allah kar ka ba mu tsoro, ɗazun nan mun ga kai bacci hankalinmu ya kwanta, kuma yanzu ka tashi kana ba mu tsoro. A ba tsoro nake ba, ko ku ji abin da nake faɗa, zan mutu, zan mutu. Ya yi ta wasiya, ya in na mutu a yi kaza, in na mutu a yi kaza, in na mutu a yi kaza, in na mutu a yi ta wasiya. Kuma ya kwanta ya yi kamar ya yi bacci din, ya koma wajen su waɗannan mala'iku wanda suke ɗebe masa kewa, wanda ba wanda yake ganin su sai shi kadai. Tanazzalu alaihim almala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum. Duk abin da kake so na marmari kowane iri Allah ya shirya maka. Wa lakum fiha ma tad'un, duk abin da kake nema ya samu, ana jiranka. Nuzulan min ghafurir rahim, Allah ya shirya maka babban masauki kyakkyawa. To wannan shine wannan shidati nashdan, mala'iku masu fidda ran muminai a cikin nashada a hankali, domin idan mutuwar ta yi kusa sai mala'ika ya tura cewa a je a ɗauko wani abu a cikin aljanna, wani abu mai kamshi a kawo. Sai a je a ɗauko wani abu mai kamshi a cikin aljanna, kyakkyawan abu, sai a zo a sa masa a fiskansa, yana jin kamshin abun, yana kallonsa har mutuwa ta ɗauke shi bai sani ba, a cikin nishaɗa. Wannan shidati nashda wasabihati sabha, Allah ya ce ya yi rantsuwa da mala'iku asabihati masu yin ninkaya a faɗin sama, suna isar da abin da Allah ya umarce su aikata, ko suna ta yin tasbihi, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, dare da rana ba sa yankewa da tasbihi su mala'iku. Wasabihati sabhan wasabiqati sabqan, Allah ya ce ya rantse da masu tsere a cikin mala'ikun, kowa da aikin da aka bashi, kowa yana nema ya tsere wa ɗan uwansa a cikin aikin da aka bashi. Wal mudabbirati amran, sannan Allah ya yi rantsuwa da mala'iku masu aikata ayyukan da aka ɗora musu. Ayyukan mutuwan mutane an sa a hannun mala'ika Azra'ilu da abokan aikinsa. Masu aikin ilimi an sa a hannun Jibrila da masu taimakonsa. Aikin ruwa, ruwan sama ƙwaya nawa za a zubar bana, ƙwaya kuma na itatuwa da na karaye ƙwaya nawa za a kawo bana na rayuwar duniya, duk an sa hannun Mika'ilu. Sannan kuma Israfilu kuma yana tsaye yana riƙe da ƙaho yana jiran a ce busa. To kowanne ayyuka dai Allah ya sa su hannun mala'iku masu yin su, amma kuma shi kadai ne yake yin abinsa. Mala'ikun na an sa su ne kawai da suna, amma ba wai su suke yin abu ba. To wa man yudabbiru al-amra fa sayaquluna Allah. Ko kafir an tambaye su wanne ne yake tafiyar da komai da komai, sai Allah. Komai da komai Allah ne yake tafiyar da shi.
يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة.
Yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa. Ranan tashin kiyama, wai ranan da za a yi girgiza ne, wato ƙasa, idza zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu asqalaha wa qala al-insanu ma laha. Wa tara al-jibala tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Za ka ga duwatsu suna yawo daga baya a girgije su, A dandake su zama ƙasa. Yawma, ranar tashin kiyama, ranar za a yi busa, busa na farko, yawma tarjifur rajifa, ran da girgiza za ta kama duniya kenan gaba ɗaya. Busa na farko, dukkan mai rai sai ya mutu. Kowane mai rai da ya ji wannan busa ya mutu gaba ɗaya, ba sauran mai rai, sai ya yi shekaru yadda Allah ya ga dama, kuma sake busa na biyu. Wa nufikha fi suri, yawma yunfakhu fi suri
ففزع من في السماوات.
Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Summa nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. An busa na farkon nan, kowa da kowa sai a mutu. In an sake dadewa, an girgiza komai da komai, a sake dadewa, to za a yi tashin kiyama, sai a sa shi ya sake busa ƙaho. Ya busa ƙaho kuma kowa da kowa sai ya tashi, ba wanda za a bari ko a ce ba gan shi ba ko ba same shi ba, kowa da kowa sai ya tashi. Fa sa'iqa man fis samawati wa fil ardi illa man sha Allah. Thumma nufikha fi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Sai ga mutane kowa da kowa an tashi.
تتبعها الرادفة.
Tatba'uha radifa, daga wannan busa na mutuwa sai kuma busa na tashi, kowa zai tashi.
قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة.
Qulubun yawma izin wajifa, waɗansu zuciyoyi a wannan rana ai suna cikin tsoro, wato kamar rai zai fito ta makogoro, wa qulubun wa af'idatun hawa, ya zama zuciyoyin sun zama fanko, ba komai a cikin sai tsoro. Qulubun yawma izin wajifa absaruha khashi'a, idundunan masu waɗannan zuciyoyi suna cikin tsoron abin da suke gani zai faru da abin da yake faru da abin da zai faru gaba.
يقولون أئنا لمردودون في الحافرة إذا كنا عظاما نخرة.
Abin da zai faru ɗin nan wa kafirai ne, wa zalika yawma yawmun asirun alal kafirina. Duk abin lahira mai wuya ne ga kafirai, ghairu yasirin, ba mai sauƙi ba ne. Aljanna ne kuwa mai sauƙi ne, domin Allah ya ce, innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. La yasma'una, la yahzunuhum al-faza'ul akbar wa tatalaqahum al-malaika hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Duk wanda Allah ya sa masa imani yake tare da shi, ya bauta wa Ubangiji, ya gaskata Allah, ya gaskata annabi, yake bin Allah, yake bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kam wahala da ake ambatawa ta lahira, anha mubadun, suna nesa da wannan wahalar su kan muminai. Allah ya samu daga cikin su. Wa tatalaqahul mala'ika, mala'iku za a turo su da maraba da zuwa, maraba da zuwa, sannun ku da isowa, sannun ku da isowa, suna musu maraba da zuwa lahira, suna musu tahani'a, kai, haƙuri yayi amfani, haƙuri yayi amfani, haƙurin ku yayi amfani, gashi yanzu kun zama ƴan aljanna. Suna yi musu murna, barka, barka da isowa. Wa tatalaqahul mala'ika hadha yawmukum allazi kuntum tu'adun. Wannan ita ce ranar da Allah ya muku alkawari, ranar jin daɗin ku iso. Baka taɓa samun rana mai daɗi ba tun da kake kamar wannan rana. Za ka ga abu mai daɗi wanda baka taɓa gani ba, za ka ji abu mai daɗi a kunnenka wanda baka taɓa ji ba, wanda bai taɓa zuwa ko zuciyar wani ɗan adam ba. Haza yawmukum allazi kuntum tu'adun. To su wanda Allah ya sa suna da imani, su kan ba za su ga wahala ba. Allah ya sa da mu a cikin su.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة. قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Akwai na farko wai.
إنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
A ba kai can ba ai.
ويقولون أئنا لمردودون في الحافرة.
Wa yaquluna inna lamarduduna fil hafira. Ai da lokacin da suke duniya suna ƙaryata annabawa, Suna izgili, wai yanzu a iza mitna wa kunna turaban wa izaman inna lamab'usun, wai bayan mun mutu mun zama kashi mun zama ƙasa, wai kuma za a sake tashin mu mu zama khalqan jadida, sabuwar halitta kamar da. Sai a ce musu, ba wai duwatsu, ba wai ƙasa za ku zama ba, ku zama duwatsu ko baƙin ƙarfe ko kuma wani abun da kuke ganin ba zai iya zama mutum ba, sai na tashe ku na mayar muku da rayukanku kun gani kuwa. Yaquluna inna lamarduduna fil hafira, yanzu za a mai da mu mu sake dawowa mu rayu irin rayuwa ta duniya, mu dawo ta inda muka tafi.
إذا كنا عظاما نخرة.
Idza kunna izaman nakhira, bayan mun mutu mun zama kashi, mun zama kashi rididdigigge, mun zama kashi rididdigigge ko mu zama mutane sababbi, inna lamab'usuna khalqan jadida.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
Qalu tilka idan karratun khasira. Wannan abu inda ya tabbata in mun mutu za a sake tashin mu zama sabuwar halitta, to lallai komo wannan ya zama asara gare mu, domin abin da Muhammadu ya faɗa duk zai zama gaskiya kenan. Domin ya ce duk wanda suka gaskata shi za su samu gidaje masu kyau, duk wanda suka karyata shi za a ƙona su da wata wuta mai zafi. To za mu gamu da wutar kenan tunda mun karyata shi, mun yi asara kenan. Inda an tashe mu tashin ya zama gaskiya. Tilka idan karratun khasira.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum bisahira. Allah ya ce ai ba wani wahala ba ne ta da ku din, a ba wani wahala ba ne. Fa inna ma hiya zajratun wahida, tsawa ɗaya kawai za a yi sai ku tashi, ga busa ɗaya kawai za a yi sai ku tashi duk gaba ɗaya. Ba irin na da ba ne a biyo mutum ruwan mani ya zama gudan jini, ya zama nama, ya zama gashi, ya zama mutum, a fito da shi ya ta rarrafe sannan ya girma. A gaba ɗaya zan tashe ku.
فإذا هم بالساهرة.
Gaba ɗaya zan tashe ku a cikin kalma ɗaya. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula kun. Daga Ubangiji ya ba da umarni a busa ƙaho a tashi, nan da nan sai a busa kuma duk gaba ɗaya za a tashi. Wa inna ma hiya zajratun wahida fa idza hum, sai ka gansu bisahira, a fili a duniya, fili fili wato ƙasa wanda ba ta da ciyawa, ba ta da ganye, ba ta da itace, ta sahira.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى.
هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى. Ya Rasulullahi, bari mu aje maganan tashin kiyama mu koma kan maganan kafiranka wanda suke maka izgili ɗin nan. Babban kafirin da aka taɓa yi ba kaman Fir'auna. Ai da na aiki Musa da Haruna ya ƙi karɓan aika ɗin, ya yi izgili irin yadda mutanen Makka suke makan nan, a lokaci ɗaya na kama shi da mutane su na jefa su a ruwa na halakar da su. Waɗannan mutanen naka ma idan ba su bari ba haka zan yi da su, kowanne zan kama shi ta yadda na ga dama in kama shi. Ko labarin Musa, wahalar da ya hadisin Musa, ko labarin Musa ya same ka? In ya same ka ma bari mu ƙara maka. Har dai ka hadisin Musa, iz nada rabbuhu bil wadil muqaddas tuwa, lokacin da Allah ubangijinsa ya kira shi a wadil muqaddasi, a kwari a wajen birnin Kudus. Idhhab ila fir'auna innahu tagha, inni anastu naran la'alli atikum minha bi khabarin aw ajidu ala nari huda. Falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Har zuwa lokacin da Allah ya halakar da Fir'auna. Allah ya yi magana da Annabi Musa, ya ce zan aike ka wajen Fir'auna. Fir'auna wani mutum ne mai ɗagawa, mai girman kai.
فقل هل لك إلى أن تزكى.
Faqul hal laka ila an tazakka.
Idan ka je kai da ɗan uwanka, ku yi masa magana a hankali. Ka san katon kafiri ne, mai girman kai ne, ku yi masa magana a hankali. Qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku yi masa magana a hankali, wataƙila zai tuna yana da Ubangiji ko ya ji tsoron abin da zai faru.
وأهديك إلى ربك فتخشى.
A lokacin da Annabi Musa je Fir'auna kuma ya yi masa irin yadda Allah ya ce a yi din. Idh nada rabbuhu bil ila fir'auna faqul hal laka ila an tazakki. Ya Fir'aunu, ina kiranka, ko za ka samu dama ka saurare ni, ka tsarkake kanka, ka koma ƙarƙashin Ubangijinka, Allah Ubangijinka. Sai ce, ma rabbul alamin, wane ne Ubangiji? Waye Ubangiji? Ni banda ni ban san wani Ubangiji ba. A'a, rabbu samawati wal ardi bainahuma, Ubangijin sama da ƙasa da wanda yake tsakanin sama da ƙasa, dukkan shi nake faɗa ba. Sai ya dubi mutane, don Allah ku ji abin da wannan ke faɗa. Kun san wani Ubangiji banda ni? Ai ni ne Ubangiji. Wai Fir'auna yake faɗa abokan zamansa shi ne Ubangiji. Daga haka dai har Allah ya halakar da shi a cikin kogin Kulzum. Ila an ahdiyaka, in shiryar da kai, ila rabbika, zuwa Ubangijinka, fa shi don ka ji tsoro, ko za ka yadda kai haka.
فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم
أدبر يسعى.
أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى.
Annabi Musa ya isar da aikan Allah kamar yadda Allah ya umurce shi ya faɗa a hankali din, ya faɗa a hankali. Ko za ka yadda in shiryar da kai zuwa ga Allah Ubangijinka? Wata ce fa arehu al-ayatal kubra. Annabi Musa ya nuna masa ayar da ya zo da ita mai girman nan, lokacin da shi Fir'auna, da shi Fir'auna yana da wata aya da za ta nuna shi annabi ne daga Allah. Sai Fir'auna ya ce, fa'ti bi ayatin in kunta minas sadiqin, ka kawo ayar in gaskiya ne. Annabi Musa sai ya buga sandarsa, sai sanda ta juya ta je katuwar macijiya ta yi wajen Fir'auna da mutanensa. Ya kama ya riƙe ta zama sanda kamar da. Ya fitar da hannunsa, hannu ya fito da wani kyalkyali wane rana. Sai suka ce, kai, kai, wannan ai maganan sa ashe mai sauƙi ba ne, mai sihiri ne. Sai ranka da sai ka gayyato masu sihirin duniya su yi mana maganinsa. To shine aka shiga yi, masu sihiri suka zo, da suka zo sai suka jefa abin sihirinsu. Annabi Musa ya jefa sandansa ta cinye abin sihirin duka, ta gama. Shikenan sai wannan masu sihirin duk suka fara suka ce, mun tuba, mun bi Allah Ubangijin Musa da Haruna. Sai Fir'auna ce, Musa da Haruna su suka gayyato ku, ni na gayyato ku cewa ku bi Musa, Ubangijin Musa da Haruna? To duka Allah yana yin wannan ne fa don ya yi mana wa'azi ya jama'a. Kun ga miskinai ne fa wanda aka gayyato su, masu sihiri, fadan Fir'auna, su zo su yi masa maganin wannan masu sihiri. Suka ce, ranka da akwai lada idan mun yi nasara a kansu? Lada wane, abin ya fi ƙarfin lada, zan sa ku daga cikin mulki na ku zama manya-manyan fadawa na. Ka ce to shi kenan. Sai suka jefa nasu, Annabi Musa jefa nasu ya cinye, suka faɗi suka yi sujjada. To jama'a, komai ikon mutum bai kai Fir'auna ba. Duk abin da zai baka ba zai kai samun mulki kamar na Fir'auna din ba. Amma duk da haka wannan suka yi ƙarfin hali suka ce, mu dai mun bi Allah Ubangijin Musa da Haruna. Ya ce, za ku ga ko yadda zan yi da ku, sai na ɗaɗɗaure ku a jikin dibinai, sai na tsitsire ku. Ka ce, ai ka bai da mu lahira kenan wurin Ubangijinmu. Duk abin da ka iya ma ka je ka yi mana. Faqdi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Za ka yi mana wani abu ne a lahira, in ya ce duniya ne, in ka kashe mu ai ka komar da mu wajen Allah Ubangijinmu. To ka ji dai yadda bayin Allah suke yi a gaban manyan kafirai masu mulki da manyan kafirai masu dukiya. Duk mulkin bai ba su tsoro ba, dukiyar ba ta ja hankalinsu ba, suka koma suka bi gaskiya. To ya kamata kowa ya jefar da ƙarya ya kama gaskiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Sai tambaya. Mai tambaya na cewa Allah ya ƙara wa shehi lafiya. Ina son shehi ya masa bayani akan Faɗin cewa gaus, ina son ya san abin da ake cewa gaus.
Kana neman abin da ake kiransa gausu?
Na'am.
Wato Ubangiji ya yi wa kansa hijabi na haske a fadarsa, hasken ne kawai ake sani. Daga wannan haske su annaba kaɗai su ne kusa da shi, Annabi Muhammadu yana kusa da shi, annaba suna kusa da Annabi Muhammadu guda huɗu, sauran annaba kuma suna bayan su, har kuma kan annaba 313. To daga nan duk waɗannan hasken ne dukkan annabawan gaba da in ka imani da Allah ma ba zai yadda ba sai ka haɗa masa da wannan annabawan. To daga nan sai mala'iku, daga mala'iku sai a so mu samun manya-manyan ƴan adam, manyan wali ƙudubai kenan. To su ƙudubai ɗin nan babban su shi ne ake kiransa gausu, wato manyan siddiƙai su ne aqdabu. In an yi aqdabu sai a yi gausu, wato gausu shi zai zama na'ibi, wato wanda Allah ya kafa tsakaninsa da bayinsa masu jikuna irin namu ɗin nan a alamun nasuti. Kamar yadda aka ajiye khatmiyya mutlaka ta annabawa tsakanin alamun lahut da alamul huwiya, ya zama khatmu mai bambanta tsakanin Allah da sauran halittarsa. Aka sake yin khatm, wato shine khatmun nubuwati, aka sake sawa a alamun jabaruti, aka sake sa wani khatmu na walittaka. To daga nan kuma sai aka komo aka yi khatmul aqdabi a ƙarshen alamul malakuti. To wanda aka aje waɗannan duka wuraren koyaushe masu su suna nan, amma shi gausu in an naɗa shi sauran kwanakinsa a duniya zai yi sai ya mutu. In ya mutu daga nan kuma ga mai gado sai na kusa da wurin, sai a mai da shi wurin. Wani ma sauran awa 3 zai mutu sai a naɗa shi, kamar Nawawi sauransa awa 3 ya mutu sai aka naɗa shi gausu ɗin. Da ya gama awa 3 ko sai ya rasu, sai wani mai gadon sai ya gaje shi. Akwai wanda yake zama a ciki ya zama kamar shekara 30, kamar Ali Harazim, a'a, kamar magajin Shehu Tijjani Aliyu Tamasini, shekara 30 yana kan wannan makami. Wato shi dai shi ne mai ɗaukan nauyi. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa baina an yahmilna wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Shine al-insanu kamil, mai ɗaukan nauyi wanda Allah zai ɗora masa nauyin halitta gaba ɗaya. Duk abin da ake na alam ta hanyarsa ake yi. Shi Allah shine yake yin komai, amma yakan ajiye wasu bayinsa ya sa su kamar su ne suke yi. Shine gausu.
Alhamdulillah. Akwai shugaban karamar hukuma ta Kaduna ta Arewa da sakatarensa wanda aka dakatar da su daga aiki. Sun aiko wasiƙa suka ce suna son shehi ya yi magana, akwai haƙƙoƙinsu na wata 6 ba a ba su ba, kuma an sallame su daga wurin aiki. Suna son shehi ya ja hankali zuwa ga gwamnati a ba su haƙƙoƙinsu saboda suna da yara.
Ina fatan waɗanda abin ya shafa sun ji koke-koken waɗannan bayin Allah, su ji tausayin su ma saboda Allah ji tausayin su. Kowa yake da haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Allah yana ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kowace amana a mai da ita wurin mai ita. Ina fatan waɗanda abin ya shafa sun ji, za su tausaya wa waɗannan bayin Allah su ba su haƙƙinsu.
Sai addu'a. Akwai masu buƙatar addu'a kan Allah za a haɗa addu'a.
Akwai masu neman buƙata tare da mu, dukan muna neman abin da Allah, muna neman Allah biya mana buƙata.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu da iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah saka shehunan mu da alheri. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya biya dukkan bukatun mu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulunci. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul Fatiha.
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
الفاتح.
Assalamu alaikum. Muna cikin Suratul Nazi'at, sura ta 79. Za mu tashi akan aya ta 25. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu, dan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehul Islam, Shehu Dahiru Usman Bauchi, radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Da Annabi Musa ya isar da aikan Allah wajen Fir'auna, fahashara, sai ya kira taro, fanada, sai ya yi shela. Faƙala, abin da ya faɗa da ya kira taron, ya ce, "Ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafifici," domin suna da dodanni da yawa, amma shi ne babba a cikin dodannin. "Ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi girma." Abin da ya faɗa kenan baya ya kira taron, ya ce, "Kuna so ne mu koma ƙarƙashin masu sihiri?" Da ya kira taron, abin da ya faɗa musu kenan. Fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Fa akhadhahu Allah, nan da nan sai Allah ya kama shi, nakala lahirati wal ula, kamun laifinsa na farko da laifinsa na biyu, ko laifinsa na duniya da laifinsa na lahira, don malamai sun fassara. Laifinsa na farko ya ce, "Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da wani Allah ba banda ni." Wannan ya yi laifi, Allah ya ƙyale shi ya yi shekaru, amma daga ran da ya taɓa rububiya, ana rabbukumul a'la, ba bar shi ba sai halaka ta zo masa. To sai a kama shi kamun kalma ta farko, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, da ana rabbukumul a'la, aka kama shi da wannan. Kuma an kama shi kamun duniya, an masa azaba, an halakar da shi a ruwa, ya kulle cikin wuta. Amma kuma azaban ƙarshe na lahira ta fi wannan duka. An kama shi da kamun biyu, na duniya da na lahira, na kalmarsa ta farko da kalmarsa ta biyu. Inna fi zalika, jayayya da ta afku tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, da ƙarshen lamari Allah ya tseratar da Musa da jama'arsa, Allah ya halakar da Fir'auna da jama'arsa. Wannan abu ya isa la ibratan, abin lura, liman yakhsha, ga duk wanda yake jin tsoron Allah. Annabi Musa dai, wanda Aka tsinto shi a ruwa, aka rene shi a gidan Fir'auna. Fir'auna yana biyan kuɗi har ya girma. Sannan ya yi abin da ya yi ɗin nan, ya yi tafiya, ya dawo ya ce Allah ya aike shi. Aka nemi ya kawo hujja, ya kawo, ya nuna. Aka ce to shi kenan, ya zo da sihiri kenan, za a nemo masu sihiri yan uwansa su yi maganinsa. An nemo masu sihirin. Da aka nemo sai suka ce wa Fir'auna, tukuna idan mun rinjaye shi menene ladanmu? Ya ce a ai abin naku ya wuce ƙarfin lada, zan sanya ku manya-manya a cikin mulki na, shine abin da za a biya ku da shi. Kenan suka jarraba, da suka jarraba su masu sihiri suka yi nasu suka gama, Annabi Musa da ya jefa sandarsa, sandar ta cinye duk abubuwan da masu sihiri suka jefa. Sai suka ji tsoro, suka faɗi suka yi sujada, suka ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Mun yi imani da Allah ubangijin talikai, shine ubangijin Musa da Haruna. Domin da sun ce amanna bi rabbil alamin sun yi shiru, shi kafirin da mutane za su yi tsammanin ko Fir'auna ake nufi. Ya rabbi Musa wa Haruna, Allah na gaskiya ubangijin Musa da Haruna shine muka yi imani da shi. Ce amantu lahu qabla an a'zana lakum, tun ba ku nemi izini daga wurina ba, ba ni na kawo su ba, bai na kawo ku ba, za ku ce kun sallama wa Musa da Haruna. Inna hadha la makrun makartuhu fil Madinati qabla an azana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Ashe dama akwai haɗin baki tsakanin ku, shi wannan Musa nan daga ƙasar ku ya fito ya koya muku wannan sihirin, sai ya fifice ku, kuka zo kuka yi haɗin baki. To za ku ga abin da zan yi muku, za ku ga abin da zan ɗaɗɗaure ku, zan tsitsire ku. Suka je faqdi ma anta qad inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Duk abin da ka iya yi kai, mu dai mun yi imani da Allah Ubangijinmu. In ka kashe mu ma ai ka kai mu wajen Allah Ubangijinmu na gaskiya kenan. Duk abin da za ka iya yi dai ka yi. Abin da wannan jayayyan nan da ƙarshen lamari an halakar da Fir'auna, babban kafiri mai ɗagawa mai mulki. An tseratar da Annabi Musa wanda ake ganin sa da kamar shi ne mai rauni. To wannan ya isa abin izina, abin wa'azi ga duk musulmin da yake da tsoron Allah, zai ga bin gaskiya shine yafi bin ƙarya.
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها.
A antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Wai ku masu cewa wai za a sake tashin ku, ku dawo mutane kaman da, wani abu ne mai wuya kuke gani a tada ku ɗin? Ku dubi sama mana, wanda wannan saman nan da taurarin nan da ranakun nan da abubuwan da suke sama da wanda suke ƙasa, duk ku duba ku gani, Allah ne ya yi wannan. Wai da yin wannan da halittar ku da kashe ku da tashin ku, duk wanne ne ya fi sauƙi? Ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsin wahida. Da halittar ku da matar da ku da tada ku duk ai lokaci ɗaya ne, abin lokaci ɗaya ne, daga an ce kun shi kenan sai ya zama. Duk abin da Allah ya ce ya zama sai ya zama. Ku dubi sama ku gani mana. A antum ashaddu khalqan am sama, da halittar ku da halittar sama menene yafi wahala? Wato wannan ana jawo hankali ne, ana yin magana da mutanen da ake magana da su, amma shi Allah ai ba wani abu mai wuya a wurinsa, balle samu abu mafi wuya. Na sama banaha, Allah ne ya halicci saman nan, rafa samkaha wa sawwaha, ya tsawaita ginin sama ta tafi sama, wa akhraja laylaha wa akhraja duhaha. Da yayi ta sama sai ya kawo duhu lokacin da bai fito da rana ba, yayi mata duhunta, yayi duhun dare, wa akhraja duhaha, Ya fitar da walha kuma ga rana ta fito. To shi da Allah shi ne ya yi sama ya gina ta, shi ya yi mata duhun dare, shi ya yi mata hasken rana. Wal arda ba'da zalika dahaha, bayan nan kuma sai ya shimfiɗa ƙasa. Malamai suna magana akan wannan. Wannan ayar tana nuna cewa sai da aka halicci sama aka gama, sannan aka halicci ƙasa aka shimfiɗa. Wannan zai saba da ayar Baƙara mai cewa huwa allazi khalaq, wanda take cewa summa stawa ila samai fa sawwaha sab'a samawat. Ubangiji bayan ya yi ƙasa sannan ya yi sama a wancan aya. Nan kuma sai da aka yi sama aka yi ƙasa, sai aka ce to abin da ke hada wannan, Allah ya riga ya yi ƙasa ɗin da komai da komai nata suna jingine, sannan sai ya yi sama. Da ya gama sama sai ya shimfiɗa ƙasa bayan gama sama ɗin, aka shimfiɗa ƙasa, aka daidaita duwatsu a kanta, aka daddasa duwatsu a kanta, aka ja manyan ƙoramai da manyan koguna a kanta. Bayan nan, wato an yi sama, an yi ƙasa, an ajiye, ba shimfiɗe ta ba, sai da aka yi sama aka gama, aka yi, aka koma aka shimfiɗe ƙasar da duwatsunta da kogunanta da ƙoraminta da bishiyoyinta. Wal arda ba'da zalika dahaha kenan.
أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم.
أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. Bayan ya shimfiɗe ta ita ƙasar, akhraja minha ma'aha, sai ya fitar da kogunan, ga koguna na teku daban, ga koguna na ruwan daɗi daban. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha, sannan ya fito da wuraren kiwon dabbobi da wuraren da za su tsirar da abincin mutane da na dabbobi duka. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha, sannan ya kafa duwatsu akan ƙasar domin an tamida bikum, kar ta riƙa yin motsi tare da ku. Aka ɗora duwatsu a kanta don ta natsu, ba za ta yi motsi da ku ba. Akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Allah ya wannan duka ne mata'an lakum wa li an'amikum, da tsire-tsiren da kogunan sha ɗin, duk Allah ya yi wannan ne don ya zamo mata'an lakum wa li an'amikum, wanda zai zama amfaninku da na dabbobinku. Wani abincinku ne, wani kuma abincin dabbobinku ne, wani kuma na maganin jikinku ne, wani kuma na maganin dabbobinku ne.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
إذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Ana cikin wannan hali na rayuwa bayan an shimfiɗe, an yi sama an gama, an shimfiɗe ƙasa an gama, an yi komai da komai, kun rayu a duniya, to fa ƙarshe za a busa ƙaho, za ku mutu duk gabaki ɗaya, a sake busa wani ƙahon, ku sake tashi gaba ɗaya. Fa iza ja'at ɗammatul kubra, babbar rana mai ban tsoro, mai wuyan nan, wanda sha'aninta ya rufe komai, ya mantar da kowa komai, a ɗammatul kubra kenan. Idan wannan ranar mabuciyar tsoron ta zo, yaushe za ta zo? Allah ne ya san lokacin da za ta zo. Yawma yatazakkaru linsanu ma sa'a, rannan ne mutum, kowane mutum zai tuna abin da ya aikata ya gabatar, gashi a gabansa.
وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
Wa وبرزت الجحيم لمن يرى. وأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. Wato wannan rana ga jahannama nan ta fito, tana zaɓarɓaka, tana ruri, tana neman a bata kafirai, a bata kafirai, ana bata haƙuri, ana janta da sasari, ana bata haƙuri ta bari sai an yi hisabi. Wa burrizatil jahim, ta fito fili, liman yara, ga duk wanda yake gani zai ganta. Wa amma man daga, amma duk wanda ya dagawa irin na Fir'auna da kafirai makamantansa da kafiran Makka da sauran dukkan kafirai, wa asarar hayatar duniya, ya zaɓi rayuwar duniya kan rayuwar lahira, fa innal jahima hiya al-mawa. Makomarsa shi wannan mutum aljahima, wutan lahira ita ce makomarsa, tunda ya zaɓi duniya ya jefar da lahira, ba ruwansa da lahira, ya zaɓi duniya, to rannan kan wuta ita ce makomarsa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma man khafa maqama rabbi, duk wanda ya ji tsoron gamuwa da halar Allah, ya ji tsoron gamuwa da fadan Allah, ya ji tsoron Allah, wa nahan nafsa, ya hana zuciyarsa son zuciyarsa, abinda take so na sabo ya hana ta saboda jin tsoron Allah, fa innal jannata hiya al-mawa. Wannan kan makomarsa aljanna, ba kamar na farko dan gadi mu'asara da ya ta duniya ba. Shi wannan aljanna ita ce makomarsa. Wannan aya, lokacin da Shehu Tijjani ya kawar daga Tilmisana, inda shekara 17, ya koma Abu Sangun da Shallala ya shekara 16, to ya yi ƙaura ya koma Fas, yana bako. To babban gari ne Fas. Da ya sauka, ana so, Allah yana son ya bayyana shi wa duniya wane ne Shehu Tijjani. To sai wani Balarabe ya yi alwala, ya yi sallah, sai ya mance da jakar kudinsa, bai san inda ya bari ba, a ɗimauce. Da ya je ya duba bai ba jaka, sai ya dawo masallaci, ya ta dubawan inda ya zauna ya yi nafila da inda ya sallah duka, bai ga jakar kuɗi ba. Ya je inda ya alwala bai gani ba. Ya dawo masallaci yana nema, sai wani Balarabe yana zaune a masallaci ya gan shi a gigice, ce, "Ya ka bawan Allah, lafiya nake ganin ka ka kai ka kawo, ka kai ka kawo?" Ce, "Wallahi jakar kuɗi ne da ni, na je na yi alwala, na zo nan na yi sallah, sai na rasa jakar kuɗin, sai na rasa inda na batta. Ko wurin alwalan ne na duba ban gani ba, ko wurin sallan ne na duba ban gani ba." Ya ce, "Jakar taka menene launin raritan jakan?" Ya faɗa. "Da mai ka ɗaure?" Ya faɗa. Da ya faɗa, sai Balarabin ya ɗaga cinyarsa, sai ya nuna masa, "Wannan ita ce jakar taka?" Ya ce, "Wallahi ita ce." Ya karɓa a gigi ce, "Wallahi ita ce. Kai ɗin nan ɗan aljanna ne, kai ɗin nan ɗan aljanna ne. In ba ɗan aljanna, kai ɗin nan in ba ɗan aljanna ba ne, matata ta saku uku." To iyakar rantsuwansu kenan na Larabawa, matarsa ta saku uku. Sai ya tafi gari yana ba da labarai, sai bayin Allah kullum suna nan, kun ji, kun ji yadda na yi da wani bawan Allah. Sai malamai suka ce, "To ai ka fita cikin wani hadari, ka faɗa wani, ka ce matarka ta saku uku, wannan in ba ɗan aljanna ba ne, banda Allah wa ya san ɗan aljanna? Matarka ta saku uku." Shikenan ya je ya tambayi wancan malami, tambayi wancan malami, duk malamai suka yi tibaki akan ne matarsa ta saku uku, Allah shi kare ya san ɗan aljanna, in ji malamai. Shikenan ya damu, sai aka ce masa akwai wani bakon malami da ya zo daga Sahara, sunansa Amadu Tijjani, ko shi ma za ka je ka tambaye shi? An ce shi ma ba akwai ilimi ba dama. Sai ya je tambayi Shehu Tijjani, ya gaya masa duk yadda aka yi tambaye shi, ya ce, "Ka riƙe matarka, ba ta saku ko ɗaya balle uku." Ya koma ya yi murna, a ce alhamdulillah, ya yi murna.
Sai malamai suka ji labari, aka ce ga wani bakon malami yana halatta haramun, a yi karansa wajen Sarki Suleiman. Aka yi ƙara wajen Sarki Suleiman, sai ya kira taron malamai duk da Shehu Tijjani, ya ce a mai da magana, aka mayar. Sai sarki ya ce, to kai malamin Shehu Tijjani, ina ka samo ilimin da waɗannan malamai duk ba su da shi? Sai ce a cikin Alkur'ani. A ina ne Alkur'ani? Sai Allah ya ce, fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron gamuwa da ubangijinsa, ya hana zuciyarsa abin da ransa yake so wanda ba shi da kyau, a wani ya zama dan aljanna. Lokacin da balarabin nan ya ga jakar kuɗin nan, ba wanda ya gan shi daga shi sai kansa. Ba don tsoron gamuwa da Allah ba, abin da zai sa ya fito da jakar nan ya baiwa mai shi. Ya ji tsoron Allah, ya fito da jaka ya baiwa mai shi, tare da yana son kuɗi kamar kowa, amma tsoron Allahnsa da tsoron gamuwa da Allah ya sa ya ba da wannan kuɗi wa mai shi. To Allah ya ce ya zama ɗan aljanna, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Shikenan sai aka sallama, aka ji to nan gaba dukkan abin da ya kai matuƙa na tsoro na ilimi inda za a ce Allah alamu, to koma wajen bakon malamin ne zai warware mana. Sai suka mai da Shehu Tijjani. Duk abin da ya damu malamai sai su dawo wajen su tambaye shi, in yayi magana sai ya ce wannan yau an samu matsaya akan wannan matsala, ya kamata a rubuta ta da ruwan gol, ya kamata a rubuta wannan matsala da ruwan gol, an samu matsaya. Shi yasa ake kiran fatawoyinsa Jawahirul Ma'ani, wai jauharori na gwalagwalai. Kamar yadda suka tambaye shi, Alkur'ani ya ce, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Mu'minai yan adam wanda suka yi imani suka aikata aikin Allah mai kyau, to a cikin halittar Allah duka bakan su ne na gaba. Akwai kuma Allah da aka samu a cikin hadisi, hadisul qudusi, man zakarani fi nafsihi zakartu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin min mala'ihi. Ubangiji ya ce duk bawa na da ya ambace ni a ɓoye, to ni ma zan ambace shi a ɓoye. Duk bawa na da ya ambace ni cikin jama'a, to sai na ambace cikin jama'ar da tafi jama'arsa. To kar ka manta jama'arsa ɗin nan fa su ne ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasiran, su ne wanda aka ce khairul bariyati. Yanzu kuma in Allah zai ambaci wannan bawan Allah cikin jama'a, ina za a samo jama'a da tafi wancan jama'a din? To sai ga wannan maganan Allah ne, wannan ma maganan Allah ne, ya za a yi? Sai aka shiru. Da aka yi shiru ana haka shekara da shekaru, da aka samu Shehu Tijjani aka gabatar masa da matsalar, ya ce eh, maganar yadda take, wato su ƴan adam shugabansu gaba ɗaya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa da sauran bayin Allah waliyai. To waɗannan a cikin dukkan halitta ba kamar su, su ne shugabannin halitta. Amma shi su jama'an mala'iku komai yawansu ba mai sabon Allah cikinsu. Amma ‘yan adam akwai manya su wanda sun fi kowa, akwai kuma masu sabon Allah cikinsu. Lura da manya ɗin nan wanda ba kamar su, aka ce su sun fi kowa, su masu imani masu kyakkyawan aiki. Su kuma waɗannan lura da cewa a cikinsu ba mai sabon Allah ko kaɗan, sai ya zama su kuma sun fita ɓangarensu. Sai ya zama an ce almala'u akmalu wal basharu afdalu. In kana neman daraja ta ƙoƙuwa, to ‘yan adam masu imani. In kana neman daraja ta imani zalla, wato jama'an mala'iku su suka fi jama'an mutane, domin cikinsu ba mai sabon Allah. Wannan ko cikinsu akwai annabawa wani mafifita. Sai aka ce wal malaku akmalu wal basharu afdalu. Ɗan adam masu imani sun fi dukkan halitta daraja, su kuma mala'iku sun fi mutane duk kamala wanda ba mai sabo a cikinsu.
To irin wannan tambayoyin duk sai su gabatar wa Shehu Tijjani, sai ya kunce musu a cikin sauƙi. Shi sa aka sa fatawoyinsa ake kiransu Jawahirul Ma'ani. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ubangiji ya riga ya ce wa fawqa kulli zi ilmin alim. Komi ilimin mutum akwai wanda yake da ilimi wanda ya fi nasa, har akai annabawa, har akai mursalai, har akai ulul azmi guda huɗu, har akai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. An kai kokowa kenan, iyakan ilimi kenan. Kar mutum ya zama yana jin ilimi ko waɗansu mutane suna da ilimi su ga shi kenan ba kamar su. A'a, akwai kamar su, ba su gan shi ba ne, bai zo ba ne. In sun gan shi za su gan shi, za su tabbata ko ya fi su. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim.